Kullum dai Nijar adda laihi, kullum dai Nijar ta gaza, kullum dai Nijar ba ta yi ba. Assalamu alaikum warahmatullah. Ɗan tsoho mai tubarau. Wallahi ko yanzu sai ka tai an sake yanka ma wani sabo, don ka ga abin nan ta ƙara taro idanu ka kai kuma abu babu riba. Ya kamata a san adalci cikin magana, don Allah, a san adalci, a san kwatanta gaskiya. Kaga su ma masu saurare sai su ɗan ji ƙarfin sauraron ka wanda suka yarda ra'ayinka. Amma ko wanda ke ra'ayinka ya san yau abin da ka faɗa ƙarya ce, domin ƙarya ita sunanta ƙarya. Ka hito ka yi soki burutsunka kamar yadda ka saba. Kullum dai Nijar adda laihi, kullum dai Nijar ta gaza, kullum dai Nijar ba ta yi ba. To, mu lissafin da ka basuwa ba mu ce ba hakan na ba, amma ba mu gani ba. In ka san abin da mutum ya gani shi kashe suwa, shin kana shaida abin da ba gani ba? Kai da a can wata uwa duniya cikin ɗaki kwance, ba ka ko ganin hasken rana, kai na ka zakkuwa ka ɗauko wanga lissafi ka ba mu da annan ga hili muna yawo ba mu gani ba. Ba mu yarda ba. Kuma bai yiwuwa ka ce mana sojojinmu mazaje jarumai, domin kai shaida ne, ka kowa sani, ba sai an baka labari ba, ka sani, sai dai ka ba wani labari. A ce duk lissafin ga da kai ba su kashe ko kusu ba. Ai, ko da sa suke ci suna zuwa daji, ya kamata dai a ce sun kashe ko da tsuntsu, mai ake cewa habjiya ko shaho, ko kuma a ce sun halbi barewa. Amma duk lissafin da kai su ba su kashe kowa ba. An kashe 100, an kashe 100, an kashe, haba dai. Sai ka ce su ma sun kashe abin ga bakwai. Kaga sai masu sauri su kashe abin ga. Amma yanzu ka ƙara hiddo kanka. An kashe bisa kuskure, an jefa bam cikin kasuwa inda bai dace ba, 'yan ta'adda na annan sun da ba kasuwa da kasuwa 'yan ta'adda ta yi. Ka yi kowa sani tunda ka yi tare kuke da su. To dan an kashe 'yan ta'adda ne sai ka zaburo ka ce kuma an kashe abin ga, haba da Allah. Ba ka iya bambamce tsakanin 'yan Nijar da 'yan ta'adda. Ai duk wanda ya koma ɗan ta'adda irin kan ba ya haitar zama ɗan Nijar, kai ma ka yi kowa sani. Sannan kuma kana cewa lokacin Bazoum bai, lokacin tarayya isu shi ne, a tarayya ta isu da Bazoum da ita uwa su ɗaya uban su ɗaya, wallahi ba mu raba su har gobe. Har yau har gobe suka ce kari baran kura na. Wallahi har yau har gobe mu tarayya wurin mu gudata. Abinda isu yayi da Bazoum duk ɗaya na, ba bambanci. Rigima ku ta cikin gida wannan kuma ku ta shafa, ku ta shahi mu ba. Sannan ka kawo magana Musa Kwane ya so ya buge, Musa Sala ya zo. Wanda kake amsa kuɗi kana bashi ba dole ka samu labari ba in ya fashe. Wa'ancan ma da kuke turawa, ku ta turo su ana kashewa, ku ta turo su ana kashewa. Sai ya kai lokacin da in kai za ka tahowa ka yi yaƙin ka taho ka gangamo wa'ancan masu rubuce-rubuce ku taho. Domin wa'anda kuke turawa duk in sun to ba su koma, alhamdulillah muna gode ma Allah da ya ba mu nasara, ya ba sojojin mu nasara. Sannan mu Nijar ba mu taka ma kowa ba, mu zubar ma kowa ba. Cewa muka yi ƙasanmu muke son ta yi tsaye da ƙahuwanta. Ka ji da kyawu. Ƙasanmu ta yi tsaye da ƙahuwanta tare da jarumin jarumai shugaban ƙasa wanga da ke sama. Kai ka san da haka nan na, domin ko lokacin da kake nan kana yan ya wuce ya wucen kana take take hanyoyi, ka san shi jarumi na, domin sai ya wuce na ya share hanya sannan ka zo. Madalla. Sannan kuma masu washe pipeline kin nan, yaran nan naku, ka ce musu su bi sannu sannu, saboda sabbin jiragen da aka sako, aka sau wa'annan yanzu babu sauƙi wallahi. Daga nesa suke hange kuma da nesa suke bugiya. Ko su bari ko su mutu, zaɓi gare ku. Bai yiwuwa ka faɗa ma duk wani ɗan Nijar cewa jami'an tsaronmu duk ƙoƙarin da suka yi, su kashe 200 nan, su kashe 150 nan, su kashe 100 da ayyukan ba ta 'yan ta'adda a rabke, a game da kwamboy su a buge, a buga da jirage, a buga da motoci, a tare da motuna a kashe, kuma ka ce ba su kashe kowa ba. Yau wani mara hankali ne, wani mara tunani ne da bai san abin da yake yi ba zai yarda da wanka magana da ka faɗi. Ai ko da baka kamnar ƙasa sai ka ce a su ma jami'an tsaron cikin kuskure sun kashe mutum tsayin ta'adda kaza. Kaga sai a dan daɗi da a san kana kwatanta adalci. Amma gaba ɗaya lissafin ka tun da ka fara buga kwakuleta haka aji haka kashe ta, baka ce ga abin da suka kashe ba. To su zuwa na suka yi kwanci can bakin fagen daga suna kwana, isa ya su dawo, ba ƙoƙari na suka yi ba. Kai ka hi kowa sanin suna ƙoƙari, domin bakin ciki dai kaka yi ana kashe su waɗanda kuke turawa, kuna turawa ana kashewa, ranku shi na haki bai kau ƙari haki ba. Sai an kai radda insha Allah, sai dai in kai zaka tahowa.
In ka ji kana da ƙarfi fa, no, ka shirya da lokaci yayi da za ka zakuwa. Ka ga can Mali kashi na aka yi ba a faɗi, Burkina mummuka ta aka yi, nan Nijar taro in taro na aka yi mu kashe. Mun bar ma faɗi saboda da can kun koma kun laɓe ko tsinannun ƙungiyoyin ga na tsinannun ƙasashe cewa ana kashe 'yan tadi ba bisa ka'ida ba. An bar ma faɗi. Sai ku mutu da bakin cikin ku, sai dai in kun kira yaran naku ce alo wani a ce wannan ya mutu, ina zuwa na isu ma an kashe su. Haka za ta kasance da izinin Ubangiji. Domin bakin cikin ku shi shugaban ƙasa wani ikon Allah, kuna ƙara hasada, muna ƙara san shi, domin mu ba wani abu yasa muke san shi ba. Ya faɗa mu gaskiya ba ɓoye-ɓoye, kuma ya faɗa mana cewa ƙoƙarin da yake yi ya hidda Nijar daga halin da take ciki, ya tarda ta ciki, wanda kun ka tsoma ta ciki ku 'yan siyasa, kuma ka yi kowa sani, saboda kai ma ka sha garaɓasa nan duk take-taken hanyoyin da ka yi ba banza ba, ai biyan kana akai ka sha duk wani kaso da aka yi an ɗan ma ka lasa. To yanzu ku yi haƙuri, abincinku ne ya ƙare. In Allah ya sa akwai rabo ko kai a shi ka ba Nijar na ba, astaghfirullah, Allah ka yahi mini, na tuba Allah. Yan Nijar na ake magana ba étranger ba. Kai kan kai da Nijar ai da shi kenan kana cikin ɗaki.
Wagga bidiyo ta Ali Sawaga ce. Ali Sawaga game da maganar Habibullahi wadda yi da kuma shi da Fisa Ambassador de la Fen sun yi gaskiya da suka ce ka a bar Masussuka ya zo cikin Nijar yayi wa'azi saboda yana raba kanun al'umma. Haka ne. Masussuka shi ya yarda da Alƙur'ani kaɗai. In ka ce mai Abubakar ya ce kaza, sai ya ce bai sani ba. Umar ya ce kaza, sai ya ce bai sani ba. Usman bin Affan ya ce kaza, sai ya ce bai sani ba. Ali ibn Abi Talib ya ce kaza, sai ya ce ma bai sani ba. Saboda wani dalili? Amma in ka ce mishi Zaid ibn Harisa, sai ya ce ma eh, ya san Zaid ibn Harisa. Shi Zaid ibn Harisa Allah ya kira cikin Alƙur'ani. Amma kuma bisa ga wani dalili Allah ya kira Zaid bin Harisa cikin Alƙur'ani? Mu Ali Sawaga 'yan Nijar ba jahilai ba ne, matasan Nijar. Sannan in ka ga mun ƙyale shiru ba mu san yin magana kan addini, ba wai rashin ilimi ba ne yasa ba mu san yin magana, saboda ba mu so mu riƙa zagin manyan mu ne, ko kuma manyan mu na wa'azi muna kalubalantar su, ko manyan mu na wa'azi muna zawa muna zagin su, muna cewa sun yi ba daidai ba, ba mu buƙata haka. Sannan mu 'yan Nijar ba ma so mu kasance daga cikin man tafarraquna ibadallah, ba mu so mu kasance daga man tafarraquna ayyuhal muslimin, ba mu so mu kasance daga cikin man tafarraquna al-ummatu nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Yo, yaya mutumin da in ka ce mai wanga hadisi na annabi ne bai yarda da shi ba? In ka ce mai annabi ya ce kaza, shi bai yarda da wannan abu ba. In ka ce Abubakar yayi magana, sai ya ce ma a shi bai yarda da ita ba. Shi abin da ya gani cikin Alƙur'ani da shi yake aiki. Lalle babu wani abu wanda Allah ya saukar da shi ba ce Alƙur'ani. Kawai shine Alƙur'ani Allah ya saukar da shi, ya ce ku aiki da Alƙur'ani. Sannan Allah ya ce in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni, in kun kasance masu ban Allah to ku bi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan shi annabi ma in babu shi ma ibada ba ta cika har abadan lillahi. Amma kuma dalilin me yasa wasu sun ka ware sun ka ɗauki wani abu sai su ce ba su san hadisi ba, babu ruwansu da hadisi? Kai kuma matsayinka na musulmi, kai Ali Sawaga, ka zo ka gyara min arwalla ba tare da ka hada da hadisi ba. Ka zo ka gyara min sallah ma ba tare da ka hada da hadisi ba. Iqama sallah cikin Alƙur'ani take ko kuwa ne? Zo gaya mini, gaya mini inda iqama sallah take, ka gaya mini inda zaman tahiya yake. Al'umma, mu ji tsoron Allah, mu kasance masu haɗa kawunan musulmi, ba masu rarraba kawunan musulmi ba. Kai ka yarda da abun ka yi addini dai ba ya da wani bambanci, ni nan nake so ko wani abu makamancin sa, addini bai da wannan. Addini ɗaya ne, inna dini inda Allah al-Islam. Voilà. Wallahi kuma Allah ya ce in kuntum tuhibbuna ala Allah fattabi'uni, sai kun bi Allah ku bi manzon Allah za ku samu aljanna. Sai kun bi Allah kun bi manzon Allah imanin ku zai cika. Dan ka shekara kana ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, matuƙar baka ce ashhadu anna muhammadar rasulullahi ba sallallahu alaihi wasallam, to kana cikin wahala. Ba a bauta Allah sai an bi Allah, ba a bauta Allah sai an so annabi. Ibada ba ta zuwa in ba da annabi ba. Voilà, in ka ce baka yarda maganar da annabi yayi ba, kana ruwa. In ka ce baka yarda wanga hadisi na annabi ba ne, ka faɗa kwata. Mu ba mu san rigima cikin harkar addinin musulunci, Allah ya sa mu dace. Kuma ka dibo sahabban ga na manzon Allah. Annabi ne ya kira su ya ce an musu bishara da aljanna. Ar-rijali kenan haula Rasulullah. Abi Bakr Siddiq wa Umar bin Khattab wa Usman bin Affan wa Ali ibn Abi Talib wa Sa'id ibn Zaid wa Sa'ad ibn Abi Waqqas wa Abdurrahman bin Auf wa Talha wa Zubair wa Ubaid bin Jarrah wa sahabuhu kullu radiyallahu ta'ala anhuma ajma'i arda'a. Al-mubashirin janna kenan khair nas ba'da rasuli. Wallahi fa inni nahibbu Allah, nahibbu Rasulullah Muhammad, wa nahibbu Qur'an al-Karim, wa nahibbu kulli ayyuhal muslimin. Wallahi fa inni la tafarraquna ibadallah wa la natafarraquna al-ummatu nabiyyi Muhammad. Voilà. Dan ka al'umma mu ji tsoron Allah cikin addinin mu, mu bautata ma Allah bil haqqi da gaskiya. Allah ya ce wal asr innal insana lafi khusr innal ladzina amanu wa amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Allahu akbar. Allahumma nahnu sabartu sabran kasiran wa tayyiban mubaraka fihi ya Allah.